Barkanmu da sake saduwa a cikin sabon wani darasin na aji a aji biyu, ma'ana class 2. A wannan darasin za mu yi bayani ne akan can. Wannan kalma tana ɗaya daga cikin kalaman da suke yawan amfani a yau da gobe, musamman ma kai da kake ƙoƙarin ka amsa tambaya ko kuma ka ci gaba da tattaunawa da mutane. Idan ka san wannan can da ma'ananta da kuma inda take amfani, za ta taimaka sosai. Wannan darasin ba zai tsaya iya na aji biyu ba ne, kowane aji kake za ka yi amfanuwa da abun da muke koyarwa a cikin wannan darasi ɗin. Idan muka ce can, ana nufin yi ko kuma iyawa. Idan muka ce iyawa, muna nufin abun da za ka iya yi ko kuma abun da wani zai iya yi. Iya yi, ma'ana iya wannan shi ne can. A darasin da ya gabata nan mun yi bayani akan do, wanda muka ce yi. To wannan iyawa, wannan kuma yi. Idan muka haɗa su a tare za su ba da wani abu mai ma'ana, mai matuƙar ma'ana ma zan ce. Idan na ce I can, ina nufin zan iya. Sai na zo na ƙarasa da do misali, ina nufin zan iya yi. In na tambaya misali, can you do this thing for me? Yes, I can do. Idan ka bibiyi darussan da muka yi na ƙarshe-ƙarshe na 'yan aji ɗaya, mun yi bayani akan I yana tafiya ne da are, sannan mun yi bayani akan you yana tafiya, okay sorry, mun yi bayani ne akan I yana tafiya da am, sannan mun ce you yana tafiya ne da are da sauransu. To in muka ɗauki wannan abun a matsayin mai tambayar ka ko kuma kai, wannan kuma a matsayin mai tambayar ka. To idan muka ce, idan tambaye ka, are you, idan na ce are you, ina tambaya ne akan shin ka, misali idan na ce you haka, ina bayani ne akan ka. Misali, you are coming, ina nufin kana zuwa. Ma'ana na ce you, ina nufin kana. Idan kuwa ina son mai da shi tambaya, zan ɗauki wannan in mai da shi farko, sai in yi wannan a gaba kamar yadda muka ɗauke shi a nan, sai ya zama are ne a farko, nan kuma you ɗin ne a gaba, sai ya zama are you. To idan na ce you are coming, ina nufin kana zuwa. Ma'ana idan na amfani da idan na ce you are sai na sa coming, ina nufin kana zuwa. Idan kuma na ce are you, ina nufin shin kana, sai na ce coming, ina nufin zuwa. Shin kana zuwa ne? To idan muka duba wannan abun, muka ɗauki salon tambaya da kuma salon wa'innan abun nan, sai muka ce za mu yi amfani da su, mu manta da wannan coming ɗin. Sai na zo na ce are you, a misali sai na sa doing, misali na sa doing work. Abun da na ce maka shine are you, shin kana doing yi work aiki, shin kana yin aiki ne? Sai in sa question mark. Wannan shine alamar tambaya. Duk wata tambaya in dai a rubutu ne, za ka ƙarasa da wannan ka nuna kana a wannan maganar duka tambaya ne. To idan muka ce muka bar aiki da are ɗin nan, sai muka sa can, sai muka ce, sai na zo na ce you, sai na ce can. Abun da na sa gaba shine come. Za ka iya zuwa. You can come. Za ka iya zuwa. To yanzu mu bar aiki, mu cire wannan come ɗin kuma mu sa do a wurin, sai mu ce you can, sai na sa do, ma'ana za ka iya yi. Ma'ana you can yana nufin za ka iya, wannan kuma yana nufin yi. Idan ina son mai da abun tambaya kamar yadda muka yi da are, za ka ɗauki can ɗin nan ka mai da shi wurin zaman you, you ɗin kuma ka mai da shi wurin zaman can, sai mu ce can You do? Shin za ka iya yi? Shin za ka iya yi? Za ka iya cewa yes, I can. Yes, I can. Tabbas zan iya. Eh, zan iya. To, bari mu ƙara gaba. Idan na ce can you come? Shin za ka iya zuwa? Ɗazu mun ce can you do a matsayin shin za ka iya yi, yanzu kuma can you come, shin za ka iya zuwa? Idan ko na ce can you wash? Shin za ka iya wanki? Can you cook? Shin za ka iya girki? Sai duka za ka yi amsawa da cewa yes, I can. Ma'ana lallai zan iya. To, wannan can yana aiki mai zaman kanshi na cewa iyawa. Idan ko kana so ka faɗi akasin shi, kawai za ka ƙara wata kalma wacce take haka, wacce ake kira not, ma'ana a'a, akasin abun da aka faɗa ko kuma akasin abun da za a faɗa. Idan na ce cannot, ina nufin ba zan ko kuma ba zai iya ba. Ma'ana idan na ce I cannot, ba zan iya ba. Misali, can you cook? Shin za ka iya girki? Zan iya cewa no, sam sam, I cannot. Ina, ba zan iya ba. Ashe duk abin da kake so ka faɗa ba za ka iya ba, kawai za ka ce I cannot. Abin da kake so ka ce za ka iya, za ka ce I can. Can you read? Za ka ce no, I cannot. In kana so za ka yi ƙarawa da read ɗin, za ka ce I cannot read. Can you swim? No, I cannot swim. Da sauransu. Wannan gajeren darasi ne, zan ce da wannan ne na kawo ƙarshen wannan darasi. Idan kana tambaya, ka yi shi a comment ƙarƙashin wannan darasi. Mun gode.